Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da rahotannin da ake cewa zai kafa gwamnatin haɗin kai domin jawo kowane ɓangare na siyasar ƙasar nan wajen yin aiki tare. Zababben shugaban ƙasar ya ce a matsayinsa na shugaban jama'a wanda ya amince da nauyin da aka ɗora masa, abin da yake tunani ya zarce haka. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a cikin wata sanarwar manema labaru mai ɗauke da sanya hannunsa. A cikin sanarwar, Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa a matsayinsa na wanda zai yi wa jama'a hidima, shi da abokan tafiyarsa suna tattaunawa tare da gudanar da tarika domin ganin gwamnatin tasa ta fara da kafar dama da zarar ta fara aiki. Zababben shugaban ƙasar ya ce zai yi la'akari da ƙwarewa wajen naɗa waɗanda za su yi aiki tare da shi, haka zalika zai yi la'akari da irin rawar da jama'a suka taka a baya, domin a cewarsa lokacin siyasa ya riga ya wuce. Bola Ahmed Tinubu ya ce zai tattara jajirtattun mutane maza da mata a faɗin ƙasar nan domin gina ƙasa mai inganci da adalci ga kowa, a yayin da matasa maza da mata za su sami damar taka rawa da ta dace da su. Zababben shugaban ƙasar ya buƙaci waɗanda suka zaɓe shi da su ci gaba da amincewa da manufofi da shirye-shiryen da yake da su ga ƙasar nan, yayin da ya bayyana wa waɗanda ba su zaɓe shi ba da su ci gaba da imani da ƙasar nan ba tare da la'akari da wani bambancin siyasa ba. Tuntun dai waɗansu 'yan Najeriya suka daɗe suna raɗaɗin cewa zababben shugaban ƙasar zai rarraba mukamai ga ɓangarori daban-daban, ciki har da waɗanda ba su zaɓe shi ba, wanda a bisa ga dukkan alamu wannan sanarwa ta kawo ƙarshen wannan hasashe. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama waɗansu mutane biyu da take zargi da tunzura jama'a domin tayar da hankali a jihar Kano gabanin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu. A cikin wata sanarwa da hukumar ta DSS ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce mutanen sun ɗauki wani hoton bidiyo da suka yi bayanan tunzura jama'a inda suka wallafa shi a shafukan sada zumunta. Hukumar tsaron farin kayan ta wallafa sunayen mutanen da ta kama a matsayin Sharu Abubakar Taɓure mai shekara 37 wanda yake mawaƙi ne a jihar, da Malam Ismaila Ilyasu Mangu mai shekaru 51. Waɗanda aka kama ɗin dai sun bayyana jam'iyyar da suke goyon baya, inda suka yi kira ga magoya bayan nata da suka yi waɗansu hare-hare a yayin zaɓen gwamnoni. An dai gurfanar da waɗanda ake zargin magoya bayan jam'iyyar NNPP a gaban kotun magistrate da ke No Man's Land a birnin na Kanon Dabo. Kotun ta kuma baiwa hukumar tsaron ta DSS izinin ci gaba da tsare waɗanda ake zargin, inda ta ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Maris da muke ciki. Hukumar ta DSS ta ce ta girke jami'anta a sauran jihohi da ke faɗin ƙasar nan domin bibiyar dukkanin wani ɗan siyasa da yake shirin tunzura mutane gabanin zaɓen gwamnonin da za a gudanar ranar 18 ga watan Maris da muke ciki. A wata mai kama da wannan kuma, mataimakin babban sufeto janar na 'yan sanda DIG Hafiz Muhammad Inuwa da ke kula da harkokin zaɓe na shekara ta 2023 a yankin jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan ya gargaɗi 'yan siyasa da magoya bayan su da su kaucewa yin dukkanin wani abin da zai tada hankulan masu zaɓe. DIG Hafiz M Inuwa, wanda ya bayyana haka a yayin ci gaba da shirye-shiryen da rundunar take yi na tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu a jihar Kano, ya ce shugaban rundunar 'yan sanda Usman Alkali Baba ya umarce su da su gargaɗi 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki da su jawa magoya bayan su kunne gabanin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da ke tafi. DIG Hafiz M. Inuwa ya kara da cewa fatan su shine a gudanar da zaɓe lafiya a kammala shi lafiya ba tare da waɗansu rikice-rikice ba. Haramtacciyar ƙungiyar 'yan awaren nan ta Biafra, wato IPOB, da ke kudancin ƙasar nan ta zama ƙungiya ta 10 a cikin ƙungiyoyi da suka fi aikata laifukan ta'addanci a duniya. Bayanin hakan yana kunshe a cikin wata ƙididdiga ta rahoton Global Terrorism Index GIT na wannan shekara ta 2023 da aka fitar na duniya a game da ta'addanci, wanda ya sanya ƙungiyar ta IPOB a wannan mataki sakamakon hare-hare 40 da kisan gilla 57 da ta aikata a shekara ta 2022. Daga cikin kisan gillar da ƙungiyar ta IPOB ta aikata sun haɗar da halaka wasu sojojin ƙasar nan ango da amarya waɗanda ta gille musu kai, da kuma kisan waɗansu 'yan arewacin ƙasar nan da ke kudu maso gabashi, haka zalika kisan jami'an tsaro da dama. Rahoton, wanda ya bayyana ƙungiyar ta IPOB da cewa mai haɗarin gaske ce a ɓangaren ta'addanci, ya bayyana sunan ƙungiyar Al-Shabab a matsayin ƙungiya ta ɗaya a duniya akan ayyukan ta'addanci.
Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar ta Al-Shabaab, wadda take da ƙarfi a gabashin Afirka, ta aikata kisan gilla 784 tare da kaiwa hare-hare 315.